Kawo yanzu waɗanda suka kamu da cutar ba su da yawa a Najeriya, sai dai hukumomi suna ƙara jan hankalin jama'a da su sauya rayuwarsu domin hana yaduwar wannan cuta. Majami'ai da bankuna da kuma cibiyoyi da dama sun ɗauki mataki. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilin Timothy Ibiezo ya aiko mana daga birnin tarayya Abuja.
A coci-coci da dama a babban birnin Najeriya ana duba lafiyar masu ibada, sannan ana ba su safar hannu da man wanke hannu da kuma abubuwa na rufe baki da hanci. Mahukuntan coci-cocin sun ce ɗaukan wannan mataki ya zama wajibi tun bayan da ma'aikatar lafiya ta tabbatar da samun mutum na farko da cutar coronavirus a watan Fabrairu.
The purpose of the church is to enlighten.
Ya ce manufar wannan cocin ita ce wayar da kan mutane, a taimaki mutane su samu makoma mai kyau, kuma hakan ya haɗa da taimakon su kada su kamu da wata cuta. Shi yasa yake da muhimmanci mu ilmantar da mutane akan cutar coronavirus.
Educate people on the issue of the coronavirus.
Jide Ogunsakin, wanda ya samar da cocin Pentecostal a Abuja, ya ce sun soke wasu al'adun cocin da suka hada da shan ruwa mai tabarraki daga kofi guda da kuma riƙe hannayen juna. Littafin Bible cewa ya kada su ɗora hannayensu akan kowa. Sauran cibiyoyi da ma'aikatu da mutane ke taruwa su ma suna yin koyi da irin wannan tabi'a. Wannan bankin yana duba yanayin jikin kowane mutum da ya zo, kuma yana tabbatar da kowannensu yana amfani da man wanke hannu.
We have all this communication.
Ta ce muna da dukkan waɗannan bayanai tun ma kafin samun coronavirus a Najeriya. Suna ta aiko mana da bayanan wayar da kai na kariya, saboda muna hulɗa da mutane ne daban-daban a kowace rana.
Coming into the bank.
A faɗin Afirka dai adadin yaɗuwar cutar bai da yawa sosai. Ko da yake an samu ɓullar cutar a ƙasashe aƙalla 30 da suka haɗa da Najeriya. Kawo yanzu dai ba a samu wani da ya mutu a Najeriya ba sakamakon wannan cuta. Hukumomi a ƙasar suna fatan cewa idan mutane suka ci gaba da ɗaukan matakai, ba za a samu wani da cutar za ta kashe a ƙasar ba.